Sahihul Bukhari, littafin 'yan ta'adda, ka gan shi, a ɗaga shi. To ga littafin wannan 'yan ta'addan, Sahihul Bukhari, ga gan shi, tatsuniya, ɗaya daga cikin gumakan da mutane suke bi.
Ƙwarai ko.
Alaramma, abin da ke cikin wannan littafi na 'yan ta'adda, Sahihul Bukhari, cewa suka yi wai in kaga Allah ce annan nafsa bin nafsi, in mutum ya kashe mutum a kashe shi.
Ƙwarai ko.
Sai suka ce to in musulmi ya kashe kahuri, shi ba a kashe shi. Eh. Shi kuma Allah rai ya yi amfani da shi, ya ce annan nafsa bin nafsi, haka kawai ka ga mutum bai ma komi ba ka kashe shi, Allah ce hukuncin shi kisa ne.
Gaskiya ne.
In ma wani abu ya yi maka na kuskure, to in ka kashe shi, to zancen abin da ya maka wancan daban, amma kashe wadda kai mashi sai an kashe ka kai ma, saboda in dai ba wani ya kashe maka ba. Ai kowane laifi yana da mizani ai.
Gaskiya ne.
Mutum ne ya zage ka, shikenan sai ka kashe shi, sai a ce a'a, ai shikenan shi ya zage shi. Labarin zagi daban, yana da haƙƙin shi, shi zagi, amma kuma kisan da ka yi mashi wannan sai an kashe ka, sannan kuma a hidda maka zancen haƙƙin magana zagi ne ko? To an ji ga haƙƙin zagin ka, amma magana kisan sai an kashe ka.
Gaskiya ne.
Shi kuma Allah da ya zo cewa ya kawai annan nafsa bin nafsi. Wani wuri ma ya ce alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa.
Bil hurri.
In mutum ya kashe mutum, kawai a kashe shi. To a cikin Sahihul Bukhari, almujalladur rabi, hadisi na 6915, inda aka ce qalal aqal, in ka karanto abun can da ƙarshe, ya ce wa Allah yi qutalu muslimun bi kafirin, ya ce ba a kashe musulmi dan ya kashe kahuri. Saboda haka kenan duk wanda ba musulmi ba kenan in ka kashe shi ka kashe banza, ba magana kai a kashe ka. Yanzu zan tambaye ka, a nan ina adalci yake?
Babu.
Amma kuma shi can wanda ba musulmin ba, bari in riƙe shi in ta misali da shi alarma, shi wanda ba musulmin ba, idan ya kashe ka kai shi sai a kashe shi.
Ƙwarai ko.
Amma kai kuma ɗan gata, idan ka je ka da wanda ba musulmi ba ka kashe shi, to kai ba hukuncin kisa a kanka, saboda kai ɗan gata ne. To yanzu yaushe aka ba su rayukan sauran mutane kariya kenan? Yanzu duk wanda ba musulmi ba, ana nufin duk wanda ba musulmi ba, shi kana iya kashe shi, ba za a kashe ka ba. Kenan kaga ba a ba rayukan su kariya ba.
Gaskiya ne.
Shi ko Allah ce maka yi annan nafsa bin nafsi, rai ana kisashin shi ne kawai da rai. In rai ya kashe rai, a kashe wannan ran. Matukar mutum ne ka kashe, to kai ma hukuncin ka kawai kisa ne.
Gaskiya ne.
Kuma a Ƙur'ani babu wani hukunci na kisa in ba wani ka kashe ba. In ka lissafa kuma a cikin littattafan malamai, hukuncin kisa ga yanan birjit, babu adadi. A ce ai duk mutumin da ya taɓa yin aure in ya zina, wai kashe shi za a yi.
Ƙwarai ko.
Hukunce hukuncin kisa, wanda ya ridda shi ma kashe shi za a yi. Abubuwa ga sunan wanda aka ce in mutum ya hatta a cikin mazina akwai wanda aka ce ko da ba auren mutum ya taɓa yi ba, to akwai nau'ukan zinan da aka ware aka ce su wannan su ma hukuncin kisa ne kansu. To shi kuma Ƙur'ani ya gaya maka sai in ka kashe rai ne ake kashe ka.
Gaskiya ne.
Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Duk ayoyin da kaga sun maka magana kisa, to zaka samu ko dai mutum dan ta'adda ne, dama sana'a shi kisa ne. Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, sai aka ce an yuqattalu, saboda shi wancan dan ta'adda ne, dama sana'a shi kisa, bai san ma iya wanda ya kashe ba.
Ƙwarai ko.
Shi ma hukuncin shi kisa ne. Muna fata Allah shi taimake mu. Saboda haka Allah bari mu gangara wurin masu kiran waya.